Wai me yasa ƙasar Amurka ta zama ƙasa mafi ƙarfi da tasiri da faɗa a ji a faɗin duniya? Wannan tambaya ta kasance tambaya da ɗaliban ilimi, musamman fannin tarihi da harkar siyasa, suke yawan yi, da kuma masu bibiyar al'amuran yau da kullum, cewar dalilin da yasa ƙasar Amurka ta zamana a duniya yanzu ba ƙasa mai faɗa a ji sai ita, ta fi kowace ƙasa ma'ana ƙarfi. To dalilai guda uku su ne suka ba wa Amurka wannan matsayi na zama abin da Bature yake kira world super power, wato ƙasa mafi ƙarfi a duniya. Wannan dalilai guda uku sun shafi tsarin siyasa, wato ɓangaren tsarin mulkinta da tsarin siyasarta da diflomasiyya, wanda ya sha bamban da sauran ƙasashe kuma ya fi ƙarfi fiye da sauran ƙasashen duniya. Amurka tana da tsarin siyasa mai ƙarfi da tsarin diflomasiyya mai ƙarfi fiye da sauran ƙasashen duniya. Wannan ya ba ta ƙarfin faɗa a ji da tasiri a duniya. Dalili na biyu shine tattalin arziki, wato economy. Tattalin arzikin ƙasar Amurka shine mafi ƙarfi fiye da kowace ƙasa a duniya. To wannan shi ma ya ba wa ƙasar Amurka tasiri sosai da sosai. Sai dalili na uku kuma shine ƙarfin tsaro ko kuma ƙarfin soja, wato military might. Ƙasar Amurka ta kasance ƙasa mafi ƙarfin soja a duniya, sojojinta da makamanta sun fi kowanne ƙarfi a duniya. To idan muka duba waɗannan abubuwa guda uku a nazari irin na tarihi, za mu ga cewar bayan ƙarewar yaƙin duniya na biyu a shekara ta 1945, manyan ƙasashen duniya wanda suke su ne jagorori masu faɗa a ji, wato musamman manyan ƙasashen Turai na Ingila, Faransa da Jamus, wannan yaƙi ya ɗaiɗaita su, sun kashe kuɗaɗe, tattalin arzikinsu ya samu naƙasu, sojojinsu an kashe su da yawa, makamansu sun ƙare da yawa. Saboda haka wannan yaƙi ya sa sun zama abin da Bature yake kira exhausted, sun ƙarar da ƙarfinsu akan wannan yaƙi na duniya na biyu, wato yaƙin Hitler. To wannan dalili ya sa dole wannan matsayi da suke da shi na faɗa a ji a duniya zai samu naƙasu. To ita kuma ƙasar Amurka a wannan lokaci ne ta samu damar bayyana ko ta zama babbar ƙasa wadda take mafi tasiri da faɗa a ji. Ita kuma ƙasar Amurka ta shiga wannan yaƙi na duniya na biyu a daidai kusan ƙarshen yaƙin, ko mu ce tsakiyarsa. Saboda haka wannan ya sa ƙasar Amurka ta shiga, kuma ita ta yi abin da ya kawo ƙarshen yaƙin kai tsaye baki ɗaya daga ƙarshe, wato wannan hari da ta kai na makamin nukiliya akan manya-manyan tashoshin masana'antu ko nukiliya na wato ƙasar Japan, wato Hiroshima and Nagasaki. To wannan bombing ɗin da aka yi, wato hari na nukiliya da ƙasar Amurka ta kai, shi ne wanda ya tabbatar da cewar yaƙin duniya ya zo ƙarshe. Saboda haka Amurka ta zamana ita ce ƙasa mafi ƙarfi da tasiri bayan wannan yaƙi. Sauran ƙasashe kuma wanda da su ne suka fi ƙarfin faɗa a ji a duniya, musamman Ingila da Faransa, su kuma sun samu naƙasu, dole sai dai su haƙura su bi bayan Amurka. A wannan lokaci kuma bayan yaƙin, shugaban ƙasar Amurka na wannan lokaci wanda ake kira Franklin Roosevelt ya taka muhimmiyar rawa wajen kafa Majalisar Ɗinkin Duniya, wadda aka kafa a shekara ta 1945, wato bayan yaƙin duniya na biyun kenan. Ita kuma ƙungiyar an kafa ta ne domin ta zama wata ƙungiya wadda za ta tabbatar da zaman lafiya da kare afkuwar yaƙe-yaƙe, domin ƙasashen duniya manya-manya ba su ji da daɗi ba a yaƙin duniya na farko, ya wahalar da su, yanzu gashi an yi na biyu sun wahala da gaske. Saboda haka sai suka kafa ƙungiyar Majalisar Ɗinkin Duniya, United Nations, domin ta kare wannan afkuwar yaƙi a nan gaba, ta kuma tabbatar da zaman lafiya da haɗin kan ƙasashe a duniya. To kuma bayan rasuwar shugaban ƙasar Amurka Franklin Roosevelt, sai magajinsa wanda ake kira Harry Truman, shi sai ya ci gaba da tsare-tsare na tabbatar da ikon Amurka a duniya. Saboda haka ya fito da tsare-tsare daban-daban wanda suka ƙara ba Amurka tasiri a duniya da sauransu. Misali, a shekara ta 1947 shugaban ƙasar Amurka shi Harry Truman ɗin ya fito da manufar da ake kira da Truman Doctrine.
Inda ya bayyana cewa Amurka za ta kare kowace ƙasa da ke fuskantar barazanar tsarin gurguzu daga Tarayyar Soviet Union. To kuma muka dawo wannan ɓangaren, za mu ga cewa to ita Amurka ta zama ita ce kusan ƙasa mafi ƙarfi a duniya. To amma kuma ta sami 'yar hamayya, wato daular Soviet, wato ƙasar Rasha wadda muke kira Rasha a yanzu. Wannan daular Soviet ɗin ta 'yan gurguzu sun kasance suna bin tsarin gurguzu ne, wato socialism. Su kuma Amurka tsarin capitalism suke yi, wato jari hujja. Su da haka waɗannan ƙasashe, daga baya Soviet Union ta bayyana, ta kuma zama babbar mai adawa da Amurka. Saboda haka waɗannan ƙasashe suka bayyana a matsayin ƙasashe mafi tasiri da faɗa a ji a duniya bayan yaƙin duniya na biyu. Sai dai Amurkan ta rinjayi ƙasar Soviet Union ɗin, ta ɗan ɗara ta da ƙarfi a wasu ɓangarori daban-daban da tasiri. To shi kuma Harry Truman sai fito da wannan tsari na Truman Doctrine domin ya danne duk wani barazana na 'yan gurguzu, wanda su kaɗai ne suke iya ɗagawa Amurka yatsa a wannan lokaci. To kun ga kenan Amurka ita a wannan lokaci ta fara bayyana, ta ɗau ragamar cewa lallai za ta zama ƙasa mafi faɗa a ji a duniya. Kuma a wannan lokaci Amurka ta sake kafa ƙungiyar tsaro ta NATO a shekara ta 1949. Kuma wannan ƙungiyar ta NATO Amurka ta kafa ta ne tare da ƙawayenta manya-manyan ƙasashen Turai irin su Ingila da Faransa. Wannan ƙungiya kuma ta zama alama ta haɗin kai da kuma tsayawa tsayin daka wajen yaƙar manufofi da aƙidu na gurguzu na daular Soviet, domin su yanzu ƙasashen yamma kenan na Amurka da Turai sun yarda cewar ƙasar Soviet yanzu ita kaɗai ce za ta yi musu barazana a tsarin shugabanci da siyasar duniya. To kuma daga baya shi ma dai an samu wani shugaban ƙasar Amurka wanda ake kira da Dwight Eisenhower, wanda ya jagoranci rundunar ƙawancen yaƙi a Turai a wannan lokaci, kuma aka samu gagarumin rinjaye na soji, ya zama na ƙungiyar nan ta NATO wadda Amurka take jagoranta ta zamana ita ce ƙungiya ta haɗin kan ƙasashe mafi ƙarfi da makamai a duniya. Saboda haka masana da yawa kuma suna kallon wannan ƙarfin Amurka ce, ba wai sauran ƙasashe ba ne. Mafi kaso mafi tsoka na rinjayenta da ƙarfinta duk Amurka ce ta tabbatar da shi, da kuma kuɗin Amurka ake amfani wajen tafiyar da wannan ƙungiya ta NATO, ƙungiyar tsaro ta NATO. To kuma shugaban ƙasar Amurka John F. Kennedy shi kuma a shekara ta 1961 shi kuma ya ƙara bayyana, ya ƙara ɗaga darajar Amurka, musamman akan rikicinta da ƙasar Cuba. Ita kuma ƙasar Cuba wata ƙaramar ƙasa ce kusa da Amurka, ita kuma sai ta zaɓi ta yi ƙawance da Soviet Union. Saboda haka ita kuma Soviet Union, ƙasar Rasha kenan, sai ta ƙara tabbatar da cewa za ta yi ƙawance da Cuba. Ita kuma Amurka ta ga cewar Cuba a matsayinta na maƙociyarta, in ta zama na babbar ƙawar Soviet Union, to barazana ce gare ta. Don haka aka yi ta taɓurza akan Cuba, wato ita Cuba lalle ba za ta yi ƙawance da Soviet Union ba, saboda in Amurka ta bari Cuba ta yi ƙawance da Soviet Union, to barazana ce ga tsaronta, domin maƙociyarta tana ƙawance da babbar maƙiyarta. To wannan case na Cuba ya ƙara sa Amurka ta ƙara bayyana a matsayin ƙasa mafi ƙarfi a duniya, kuma wannan dole ta sa wani tasiri da Rashan take so ta yi a yankin Cuba ɗin bai samu ba, duk da ita Cuba ɗin ƙarƙashin Fidel Castro ta ci gaba da zama babbar ƙawar Rasha, amma dai Amurka ta danne duk wani wasu alamu da za su iya zama barazana gare ta. Haka kuma Amurka ta yi amfani da siyasa wajen yaɗa manufofinta na dimokuraɗiyya da 'yancin ɗan adam a duniya, musamman bayan yaƙin duniya na biyu, wanda hakan ya bambanta da ita Soviet wacce ke bin mulkin wato gurguzu, wanda yake tsari ne na ƙarfi, gwamnati tana da ƙarfi sosai kuma ba a barin mutane suna sakewa yadda ya kamata, wato gwamnati ce wadda take tabbatar da tarbiyya. Ita kuma tsarin mulkin Amurka shine yana ba 'yan ƙasa walwala da sauran al'umma a duniya damar su wataya da 'yanci. Saboda haka wannan manufofin na Amurka da ta dinga yaɗawa wajen harkar manufofin dimokuraɗiyya, 'yancin ɗan adam a duniya, ya ƙara ba ta karɓuwa a sauran ƙasashe na duniya masu son su walwala.
Musamman a Turai da yankin Asia da Afirka. A fagen siyasa haka kuma, Amurka ta yi amfani da al'adunta wajen yaɗa tasirinta. Misali, fina-finai irin na Hollywood, wato fina-finan Amurka, ita Amurka ta yi amfani da shi wajen yaɗa manufofinta da yaɗa al'adunta ta hanyar fina-finai. Saboda haka wannan shi ma ya ƙara ba wa ƙasar Amurka dama da ƙarfi da kwarjini a duniya, har ya zamana duk wani lungu da saƙo na duniya za ka ga akwai al'ada ta Amurka da ta ratsa wannan yanki, kuma sakamakon fina-finai ne na Amurka wanda ita Amurkan ta yi investing, ta zuba kuɗi sosai domin su yi mata wannan aiki. Shugabanni irin su shugaban ƙasar Amurka irin su Richard Nixon, da kuma misali ma akwai kusan aka zance irin su Bill Clinton, sun ci gaba da tafiyar da siyasar Amurka ta wajen haɗin gwiwa da ƙasashen duniya. Duk da sauyin shugabanni, manufar Amurka dai ta kasance ɗaya. Amurka ba ta canza manufofinta. Duk shugaban da ya zo, ko da a jam'iyyar Democrat yake ko jam'iyyar Republican, baya canza manufar Amurka, sai dai salon da zai bi wajen tabbatar da manufar Amurka. Amma ita manufar Amurka tsari ne na harkar yaɗa demokaradiyya, yaɗa 'yancin 'yan adam da kuma tsarin jari hujja a duniya. Amurka akan wannan ta kafu, kuma duk shugaban da ya zo baya sauka daga kan wannan. To, a taƙaice, ƙarfin siyasa Amurka a duniya tun daga shekara ta 1945 bayan yaƙin duniya ya kasance wato tun da ƙasashe Amurkan ta samu mafi rinjayen zama babbar ƙasa ne, bayan ƙasashe manya-manya wanda su ne super powers ɗin a baya irin su Ingila da Faransa sun kwanta dama. Amurka ta karɓe wannan damar, kuma kamar yadda muka faɗa, ta yi amfani da manufofinta masu kyau a gare ta wajen tabbatar da ikonta a ɓangaren ikon mulki da harkar siyasa da diplomasiya a duniya. Idan kuma muka duba ɓangaren tattalin arziki, za mu ga cewa bayan yaƙin duniya na biyu, Amurka ta ci gaba da zama ƙasa mafi ƙarfi ta fannin tattalin arziki, saboda masana'antunta ba su samu matsala ba, babu inda suka samu matsala. Misali, in muka ɗauki masana'antun ƙasashen Turai manya irin su Ingila da Faransa, za mu ga cewar wannan yaƙi ya ɗaiɗaita su. Wasu masana'antun ma an yi bombing ɗinsu, an saka musu bama-bamai, sun rurrushe, an rushe gidaje, an rushe, an ƙone gonaki. Saboda haka ƙasashen Turai sun tagayyara. Ita kuma Amurka masana'antunta suna nan, saboda wannan yaƙin bai taɓa ta sosai ba, bai taɓa ta sosai ba. Saboda haka masana'antunta suna nan kuma sun ci gaba da aiki, suna samar da kayayyaki da makamai. Wannan ya ba wa Amurka babban rabo wajen tabbatar da ƙarfin tattalin arzikinta a duniya. Idan muka duba a shekara ta 1948, Amurka ta gabatar da shirin Marshall Plan. Wani tsari ne da shugaban ƙasar Amurka Harry Truman ya fito da shi. Wannan shiri na Marshall Plan kuma ya ba da tallafin kuɗaɗe sama da dala biliyan 13 ga ƙasashen Turai wanda suka samu matsala sakamakon yaƙin duniya na biyu. Kuma an ba da wannan kuɗi ne domin su sake farfaɗo da ƙasashensu ta hanyar sake gina gidaje da aka rurrusa sakamakon yaƙin, da sake inganta titunansu da kuma masana'antu. Wannan shirin na Marshall Plan da Amurka ta fito da shi ya sa Turai ta samu murmurewa. Ƙasashe da dama na Turai sun samu murmurewa, sun farfaɗo sakamakon kuɗin da Amurka ta ba su domin su farfaɗo ɗin. To, wannan kuma ya ƙara ba Amurka tasiri musamman akan ƙasashen Turai ta hanyar tattalin arziki. To, kun ga a nan kenan Amurka ta yi amfani da harkar ɓangaren tattalin arziki domin ta ƙara tabbatar da ikonta a duniya. Misali, idan muka duba bayanan wannan lokacin, an ce Amurka ta mallaki kusan kashi 40% na dukkan GDP na duniya a shekarun 1950. Wato GDP shine ma'aunin tattalin arziki na duniya. To, kaso 40 na tattalin arzikin duniya a wannan lokacin shekarun 1950, 1950s kenan, ya kasance mallakin Amurka ne. Wannan ya nuna cewa kasuwannin duniya gaba ɗaya sun dogara ne da kayayyakin da Amurka ke samarwa. Wannan rinjaye na tattalin arziki ya ƙara tabbatar da matsayin Amurka a matsayin ƙasar da ba za a iya yin ja-in ja da ita ba, dole a sallama mata, a yadda cewar ta zama ƙasa mafi ƙarfin tattalin arziki.
A wannan lokaci ne ma kamfanonin Amurka suka fara mamaye kasuwannin duniya. Kamfanoni irin su General Motors, irin su Ford, da kuma kamfanonin kayan ƙwalam da maƙwalashe irin su Coca-Cola da IBM sun zama sanannun kamfanoni wanda ko ina ka ratsa za ka ga kayayyakinsu. Wannan ya tabbatar da cewa al'ummar duniya sun rungumi kayayyakin Amurka a rayuwarsu ta yau da kullum. Kuma wani abu da ya ƙara taimakawa tattalin arzikin Amurka shine Amurka ba ta samar da kayayyaki marasa kyau. Duk kayayyakinta abin da Bature yake kira standard ne, wato kayayyaki ne masu ƙarko, don haka ƙasashen duniya suka karɓi kayayyakinta. Bugu da ƙari kuma Amurka ta yi fice a fannin fasahar ƙere-ƙere. Misali, a shekarun 1950 zuwa shekara ta 1960 ta riga kowace ƙasa, ta sha gaban kowace ƙasa wajen ƙirƙirar sabon kayan fasaha daga ɓangaren kwamfutoci zuwa jiragen sama. Wannan ya tabbatar da cewa tattalin arzikin Amurka ba wai kawai ya dogara da kayayyaki ba ne na ci da sha, amma har da sabbin fasahohi na ɓangaren abin da ake kira fasahar technology a wannan lokaci. A fannin kasuwancin duniya kuma Amurka ta kafa manufofi da ƙa'idoji da yawancin ƙasashe ke bin su. Tsare-tsaren tattalin arziki da manufofi na duniya duk sun zama na Amurka ce ta kafa su. Kuma misali, ta jagoranci kafa tsarin Bretton Woods a shekara ta 1944, inda aka ɗaure kuɗin duniya da dalar Amurka. Ya zamana dalar Amurka ita take fassara ko take ba wa tattalin arzikin duniya, take jan akalar tattalin arzikin duniya. Don haka ne dalar Amurkan dai ta zama alamar kasuwanci gaba ɗaya ta duniya ma. Da yawa gurare in ka je hada-hadar kasuwanci ta duniya za ka ga dala, dala, dala kawai ake magana. Masana'antun Amurka sun ƙara ƙarfafa tattalin arzikin ta kuma ga ayyukan yi ga 'yan ƙasarta. 'Yan ƙasar Amurka sun samu ayyukan yi sosai da sosai, har ta kai akwai lokacin da ƙasar Amurka kaso 5 ne da 'yan ƙasarta kawai ba su da aikin yi, kusan kowa kenan yana da aikin yi. Haka kuma Amurka ta yi amfani da tattalin arzikinta wajen tallafa ƙasashe daban-daban domin su shiga ƙarƙashinta, ta hanyar ba su basussuka da sauransu. Idan muka duba shekarun 1980 kuma, 1980s kenan, akwai shugaban ƙasar Amurka da aka yi, wato Ronald Reagan, wanda ya ɗauki matakan bunƙasa tattalin arzikin Amurka ta hanyar rage haraji da ƙarfafa masana'antu da ba su tallafi a cikin ƙasar Amurka. Wannan ya taimaka wajen tabbatar da Amurka a matsayin ƙasar da ke da tattalin arzikin da ya fi ƙarfi mafi ƙarfi a kan sauran ƙasashen duniya. Saboda haka idan muka duba za mu ga tun daga Marshall Plan bayan yaƙin duniya na biyu a taƙaice, da tsarin irin su Bretton Woods, da tsarin kamfanoni da sauransu, da tattalin arziki, da kuma yadda Amurka take ba wa masana'antunta tallafi, da yadda ƙasar Amurka take tallafawa ƙasashen duniya da ba su basussuka, wannan ya ƙara ba wa Amurka damar kafa tasirinta a matsayin ƙasa mafi ƙarfin faɗa a ji wadda kowace ƙasa take wa biyayya a duniya. Idan kuma muka dubi ɓangaren ƙarfin soja da ƙarfin makamai, za mu ga cewar a lokacin yaƙin duniya na biyu bayan ya ƙare, Amurka ta riga kowace ƙasa wajen mallakar manya-manyan makamai na soja. Kuma wannan lokaci ya ƙara tabbatar da Amurka tana da makamai masu haɗari. Misali, daidai ƙarshen yaƙin duniya zai zo ƙarshe, Amurka za ta kawo ƙarshensa. Ta yi amfani da tsarin makaman nukiliya wanda mafi yawancin ƙasashen duniya ba ma su san shi ba, ba su da shi. Ita kuma ƙasar Amurka tuni tana da shi, kuma ta yi amfani da shi a watan Agustan shekara ta 1945, ta jefawa yankin Hiroshima da Nagasaki, wato manya-manyan birane ne na masana'antun Japan wanda Japan take ji da su a wannan lokaci. Ita kuma Japan ƙawar Hitler ce, ƙasashe ne da suke yaƙar ƙasashen Turai da Amurka. To Amurka ta kai musu hari kuma ta lalata waɗannan birane, wanda amfani da nukiliyan nan ya tabbatar da ƙarfin Amurka a duniya da ƙarfin makamanta. Hakan ya tsoratar da sauran ƙasashe, suka yarda cewar dole su bi Amurka. Yanzu tana da ƙarfin makamai da soja wanda babu wata ƙasa da ta sha gabanta. Wato Amurka tana gaba da kowace ƙasa a ƙarfin soja kenan. Kuma haka bayan haka Amurka ta kafa ƙungiyar tsaro ta NATO, wanda take ƙasashe ne suka haɗu na Turai, musamman masu aƙida irin ta Amurka ɗin, suka haɗu da Amurka suka kafa wannan ƙungiya ta NATO ta tsaro ta ƙawance, Kuma babban dalilin kafa ta shine saboda barazanar gurguzu na yankin Rasha, na ƙasar Rasha, wato Soviet Union da ƙawayenta. Saboda haka Amurka ta kafa wannan saboda bawa kanta tsaro da sauran kuma ƙawayenta tsaro. A shekarun 1950 zuwa shekarun 1960 kuma Amurka ta fara samar da jiragen sama masu ɗauke da makaman nukiliya da jiragen ruwa na yaƙi masu ɗauke da mugga-muggan makamai. Wannan ya tabbatar da cewa Amurka ta fi kowace ƙasa ƙarfin soja. Shugaban ƙasar Amurka a wannan lokaci, Dwight Eisenhower, ya ƙarfafa tsaron Amurka ta hanyar gina makaman nukiliya masu yawa da tabbatar da shirye-shiryen tsaron sararin samaniya. Wannan ya tabbatar da cewa ko da Soviet, ƙasar Rasha, ta yi barazana, Amurka na da iko da za ta mayar da martani. Shugaban ƙasar Amurka kuma John F. Kennedy shi ma ya ƙara nuna ƙarfin soja lokacin rikicin Cuba Missile Crisis, wato rikicin nan da muka bayyana a baya na wato ƙawancen Cuba da Soviet Union, wanda Amurka ta ce bata yarda da shi ba, musamman lokacin da ita ƙasar Soviet Union, wato Rasha, ta yi ƙoƙarin za ta jibge makamanta da jiragen yaƙinta a Cuba, wato Cuba za ta zama kamar wani base, sansanin sojojinta. Ita kuma Amurka ta kalli wannan a matsayin barazana ne ga tsaronta, ta kuma tsaya tsayin daka. Har a wannan lokaci ma aka yi tunanin ko za a sake yin yaƙin duniya na uku kenan, sakamakon kowace ƙasa, Amurka ta ja ta dage, ƙasar Soviet Union ita ma ta ja ta dage, ana ganin kamar za su kafsa yaƙi. Idan muka duba kuma a shekarun 1960 zuwa da 70, shi ma ƙasar Amurka ta shiga yaƙe-yaƙe da yawa, wanda amma ya ba ta matsala sosai, musamman kamar yaƙin ƙasar Vietnam, wanda ya ɗan taɓa ƙasar Amurka, ya rage mata ƙarfin soja, sojojinta sun halaka da yawa, ta yi asarar kuɗaɗe da yawa, kuma yaƙin ya zama na ƙasar Amurka ba ta yi nasara ba. A shekarun 1980 kuma, 1980s kenan, shugaba Ronald Reagan ya ƙarfafa sojojin Amurka ta hanyar ƙara kuɗaɗe a fannin tsaro sosai da sosai, saboda wannan yanayin barazana, musamman da ƙasashen gurguzu wanda suke biyayya ga Rasha. Don haka ya ƙara zuba kuɗi a ɓangaren tsaro domin ƙarfafar tsarin Amurka. Haka kuma bugu da ƙari, Amurka ta kasance kan gaba wajen ƙirƙirar sabbin makaman zamani, daga jiragen yaƙi na F-16 da F-22 zuwa makaman tauraron ɗan adam. Wato ƙasar Amurka ta harba tauraron ɗan adam, musamman na ɓangaren sararin samaniya da ƙarfafar tsarin tsaronta zuwa tauraron ɗan adam. Wannan ya ƙara tabbatar da ƙarfin sojan Amurka. Haka kuma ƙasar Amurka ta kafa sansanonin sojinta a gurare da dama a faɗin duniya. Misali, sansanin sojan da Amurka ta kafa a duniya tun daga Turai zuwa Gabas ta Tsakiya zuwa Asia sun tabbatar da damar zaman Amurka a matsayin ƙasa mafi ƙarfi a duniya, domin kusan kowane yanki kenan Amurka tana da sojojinta da ta zube domin su tabbatar da ikonta a duniya. To idan muka duba za mu ga shi dai a ƙarshe ƙarfin soja da Amurka ta gina bayan yaƙin duniya na biyu, haɗe da mallakar makaman nukiliya, kafa ƙungiyar tsaro ta NATO da kuma yadda ta kafa sansanonin sojoji a ɓangarorin duniya daban-daban, ya zama ginshiƙi wanda ya taimaka wa Amurka wajen zama ƙasa mafi ƙarfin faɗa a ji a duniya. Don haka dai waɗannan abubuwa, kamar yadda muka yi tattauna, masu sauraron mu, ƙarfin siyasa da diflomasiya na Amurka, ƙarfin tattalin arzikinta da ƙarfin sojinta da makamanta shine ya ba ƙasar Amurka ta zama ƙasa mafi ƙarfi da faɗa a ji a duniya har zuwa yau.